Bismillahir Rahmanir Rahim. Takun saƙa kashi na 14. Kai ka san tun ran da ka bani labarin nan da mamakin yarinyar nan take kwana nake tashi a raina. Yanzu haka fa tana can tana jiran ku tattare nake nan fa ko? Bata san kai din mutumi na ba ne ba. A tare sa kwashe da dariya yayin da Yabba da ke maƙale tana sauraron su ta daskare a tsaye. Don zuwa yanzu ta gama fahimtar dattijan jami'in nan ne dai AG da ya saka ta bibiyar masta. Magana Abba ta katse tunaninta. Kar ka damu, ita na gama da lamarinta, kai ma ka sani. Shi wannan yaron da na kawo ya canji Junaidu dan ya aure ta kamar yadda ka faɗa ya fi Junaidu hatsabibanci, kai ma ka sani. Sana'a tafin hannunmu yake a kuma gabar da muke more ƙuruciyarsa. Ana gama ɗaura auren zan bi shawarar ka na biya mata kuɗin karatun tafiya China kamar yadda take da buri. Da wannan damar zan yi amfani na ɓadda rayuwarta, dan rashin nata ne zai fara karya rayuwar saboda tsananin son da suke mata matsiyatan. Sai ka ce yar gwal. Ku kuma da ya ɓadda ta za ku yi amfani da wannan damar ne ku fito ku nuna ma duniya shi wannan masta ɗin da kuke nema ruwa a jalla ne ya sace ta. Kaga shikenan babu mai zargin Halilu Hamza Gwarza kenan ko? Ya kare magana da shakiyancin da ya saka su sake kecewa da dariya. Jikin Hibba ne ya kama rawa, ta yi sauran kai hannu ta toshe bakinta jin kuka zai kubce mata. Daidai na yaji ke faɗin, gaskiya mun iya mai da mutane wawaye. Kowa ya saki baki, kullum muna aikin tukuru na son kamo masa, ba su san shi kansa masta ɗin mu ne muka kirkire sa ba. Yana gama tattare mana kuɗaɗen shi ma za mu ɓadda shi a doron ƙasar baki ɗaya. Mu kuma za mu ci gaba da amfani da rigar jami'an tsaro wajen tsula tsiyarmu, yayin da duk wanda ya fito da niyyar aikin gaskiya mu ɓadda banza, don mu ba gyaran ƙasar ne gaban mu ba. Wanda suke gaba da mu kuma mu ci gaba da kwantar musu kai, muna nuna mu mun fi su son ƙasar da ci gabanta, da tabbatar masa aiki muke tukuru. Kaga mun toshe ko ina kenan. Dariya sa kuma kwashewa da shi har sai da kira ya shigo wayar Abba sannan suka tsagaita. Ya miƙe yana faɗin, Alhaji Alu Ali ne ke kira, ina kyautata zaton suna wajen ɗaurin aure, tashi mu je, dan na san ana gab da ɗaurawa kar a yi babu mu. Da sauri ya ji ya riƙo hannun Abba cikin mararecewa ya ce yake faɗin, gaskiya ina da buƙata, shine ma dalilin da yasa na kira ka nan. Ka bar su kawai su ɗaura, tunda ko baka akwai masu amsa da bayarwa, ni kuma ka rage min zafi a nan, dan kwana biyun nan matasan ma da muke dan samu mu taushe wa'azin malaman nan ya fara tasiri a ransu, gudun mu suke yi shegon. Abba ya buɗe baki zai magana, Eji ya sake mararece masa da rungumarsa jikinsa cike da salon shedanci da bushewar zuciya irin ta masu fasadi da rashin tsoron Allah a bayan ƙasa. Wa iyazu billah, Allah mun tuba ka yafe mana. Ya Allah ka gafarta mana ba dan halin mu ba, ka kare mana zuri'a mu da mazan mu da ƴan uwan mu da matasan al'ummar musulmi baki ɗaya. Abba dan homo ne, Eji dan homo da ire-iren su abokan kazantar su da yawa da ke lulluɓe da rigunan mutunci suna cin dunduniyar al'umma da addini. Ku ga dai Eji ya shige cikin jami'an tsaron mu jajirtattu yana tsula tsiyarsa ta hanyar ruguza shirye-shiryen su ba tare da sun sani ba. Shin kamar yadda ya faɗa, masta yaron sa ne? Su masta ke ma aiki? Mu ci gaba da kasancewa a cikin takun saƙa domin jin yaya take ne. Gaba ɗaya jikin Hibba rawa yake yi, ta shiga tafiya da baya-baya, zuciyarta na tsintsinkewa tamkar za ta faɗo waje. Wani irin duhu-duhu idanunta suka fara yi. Abin da take ji a labari shine yau a zahirin rayuwa take gani. Ga kanin mahaifinta da idan aka tsaga jininsa za a gana ta a ciki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dole ne kafin a ɗaura auren nan ta yi wani abu. Wannan tunanin ya saka ta zabura ta fito a guje. Ko ta kan mai gadi da ke zaune yana sauraron rediyo bata bi ba. Ta buɗe gate ta fice. Saurin miƙewa yayi yana tambayar ta lafiya. Ina bata ma san yanayi ba. Ya sauran bin bayan ta wajen, sai dai kafin ma ya leko ta kusa kaiwa titi inda take tsammanin mai nafef ɗin nan na jiranta. Wage-wage ta shiga yi don babu mai nafef, babu alamarsa. Cikin haki da rawar jiki ta ciro wayarta da ke makale cikin zani, ta hau laliban wayar yaya Muhammad har ta katse bai daga ba. Ta sake kira nan ma bai daga ba. Ta mai da akalar kiran nata kan yaya Abakar tana fashewa da kuka. Sai dai shi ma har ta katse bai daga din ba. Yaya yaya ku daga dan Allah, ta faɗa a kiɗime tana zubewa ƙasa da sakin wani irin kuka mai ban tausayi. Tunanin kiran Amar ne ya zo mata a zuciya. Cikin sa'a kuwa ya daga a bugu biyu, sai dai bata jinsa sosai sai tsananin hayaniyar yan ɗaurin aure. Daga can shi ma sai fama faɗin hello hello, auta bana jin ki wallahi, ki yi haƙuri zan kira ki, za a fara ɗaura auren ne. Kafin ta ce wani abu ya yanke wayar ƙit. Daga wayar ta za ta dasa da daga wayar ta za ta dasa da ƙasa, sai kuma ta fasa. Ta yi azamar yage niƙab ɗin fuskar ta, ta jefar da tunanin fara gudu ta bar cikin unguwar ko za ta samu abin hawa. Inda rabo sai ta isa masallacin kafin a fara ɗaura auren. Matashin saurayin da ke can baya kaɗan da Hibba cikin wata farar mota ya gyara zaman abin da ke kunnensa. Cike da girmama ya ce, boss ta fito da alama abin hawa kuma take nema, tunda na kaɗa mai nafif ɗin da ya kawo ta. Ban san amsar da aka bashi ba. Daga can Ya dai gyara kansa cikin ƙara bama wanda yake magana da shi girma, tamkar yana gaban sa ya ce yake faɗin, "Yes master, insha Allah." Daga haka yama motar ki tare da harba ta kan titin ya nufi Hibba da ke tsaka da tattare hijabi da alama gudun da ta yanke ma zuciyarta shawara take shirya mawa. Sai dai jin tamkar tahowar mota a bayanta yasa ta saurin juyowa ga titin tana ƙoƙarin yin alamar tsaidawa. Bai tsaya ba sai da ya dan gota ta sannan ya dawo da baya. Yana tsayawa ko tunanin ta ga waye bata yi ba. Ta buɗe murfin ta shiga baya. "Bawan Allah, dan Allah, babban masallacin Juma'a na Sheikh Ali mai da zaka kai ni, ka taimake ni kai sauri, na roƙe ka dan Allah." Jin shiru bai amsa ta ba, bai kuma tada motar ba, ya saka ta ci gaba da magana cikin tsumar jiki da kaguwa. "Malam, dan Allah ka taimake ni, wannan ita kaɗai ce damar da nake da ita ta kuɓutar da ƴan uwana da ni kaina, tana kubcewa mun faɗa gararin rayuwa." Yanzu ma komai bai ce ba, sai hankicif ɗin da ke saman cinyarsa ya ɗauka ya jefa mata akan fuska. Hannu ta sa ta kaɗe hankicif ɗin da faɗin, "Malam, wani irin wulaƙanci ne haka? Menene wannan ka?" Ta kasa ƙarasa abin da take shirin faɗa ɗin saboda duhu da ya mamaye ganinta baki ɗaya. Ta yi ƙoƙarin fusgo numfashin da ke son kubce mata, tana kai hannu bisa ƙofar da laliban neman sa'ar buɗewa, sai dai ina, abin da ke jikin hankicif ɗin ya gama tasiri a cikin jikinta. Ta baya jikin kujerar ya tamkar wadda aka zare mara. Sassanyar numfashi Habib ya sauke yana mai ƙoƙarin hana kansa yi mata kallon ƙwarilla ta cikin miro ɗin gaban motar. Ko dan kima da darajar wanda ya saka shi ɗauko ta, ya ɗan murmusa yana ma motar ki ba tare da ya harba ta kan titi. A can wajen ɗaurin aure kuwa, babu jimawa ƙanin Momi ya dawo da gefen ta gefen Sheikh Ali ya ɗan rankwafo yana magana a hankali cike da alamar rudani. "Allah ya gafarta malam, akwai matsala fa. Na kira Alhaji Halilu yana faɗa min wai a jira sa. Kana ɗaura yana zuwa, akwai matsala." Sheikh Ali da ke sauraron sa ya ɗan juyo ya dube su cike da nazari. Da haka kawai sai ya ga tamkar ba a cikin hayyacinsa yake ba. Saɓanin ɗazun da ya fita kiran Abba. Fahimtar hakan da Garba ya yi ne ya sa shi saurin gyara kansa cikin son kauda ma Malam Shaku. Ya sake buɗe murya da kyau yana satar kallon na kusa da shi da ya ɗaura masa bindiga a kan gefen cikinsa ta cikin malum-malum. "Ina ga fa akwai wani abu ne da bamu sani ba game da su yaran nan. Dan yar uwata ma ta kira ni akan a dakata." Cike da wasu wasi Sheikh Ali ya ce, "To sai dai mu dakata da su na ɓangaren su ɗin. Bari a ɗaura wannan idan ya so kafin a kammala kaga sai mu ji ba a siko." Garba da ke ta faman sille kai ƙasa, wata irin mahaukaciyar zufa na ci gaba da tsatsafo masa, ya gaɗa kai da sauri, gaba ɗaya jikinsa rawa yake, zuciyarsa tamkar za ta tsinke dan firgici. Tabbas ya san abin da zai yi gamo da shi kenan idan ya tashi kiran Abba da bai tashi ba. Ya kira sa a nan a gaban su Sheikh ɗin. Su Sheikh Ali da basu fahimci halin da Garba ke a ciki ba, babu ɓata lokaci suka fara gabatar da ɗaurin aure. An fara ɗaura aure na yaya Muhammad da diyar Sheikh Ali Aliyu mai suna Maimunatu, sai yaya Abubakar da Zahida, yaya Umar da tasa amaryar mai suna Farida, sai yaya Usman da Hafsat, yayin da Muhibbat Aliyu Hamza Gwarzo da angonta Muhammad Shiram Aliyu suka kasance a ƙarshe. Kowa ya sha matuƙar mamakin jin yadda al'amarin ya canza, musamman abokan Abba da dangin su irin su Kawu Bello. Cikin yanayin shiga rudani, Kawu Hannafi ya ce, "Allah gafarta malam, yaya aka yi hakan ta faru? Abin da muka yi tunani ba shi ne muka gani ba ana." Sheikh Ali da ya ɗago ya dube su cike da kamala da sanin darajar kai ya ce, "I lallai an samu tangarɗa ne a tsarin, amma tun da farko a haka yake dama. Gaba ɗaya anguna za a aura musu mataye bibbiyu ne kamar yadda na sani. Idan ka cire Muhammad Shiram mai auren Muhibbat kawai, to sai kuma na samu bayani daga ɗan uwarku, ɗan ƴar uwanku gashi nan." Ya ƙare magana da nuna musu Garba da shi kaɗai ya san a halin da bala'in da yake ciki. Da ƙyar ya haɗiye busasshen yawun da ya tokare makoshinsa tare da ɗan duban inda Shiram yake zaune. Sai dai abin da zai baka mamaki, shi Shiram ɗin ma ba shi yake kallo ba. Hankalinsa baki ɗaya yana kan gaisuwa da mutane. Ya ɗan muskuta da duban na kusa da shi a kaikace kafin ya fara jawabi, tamkar zai fashe da kuka a ƙasan zuciyarsa. "Ina kira Alhaji Halilu ne saboda rashin isowarsa akan lokaci. To shine yake min bayanin a dakata da ɗaura auren 'ya'yan wajen nasa, yana zuwa, akwai da damuwa." Damuwa suka haɗa baki kusan tare wajen tambaya. Kai kawai ya gyaɗa musu yana kai hannu ya shafe zufar da ke tsatsafo masa a goshi. Tsofo mai furfura da ke amsa sunan ƙanin Mahajiya Mama ya miƙe a fusace, "Wannan ai zancen wofi ne, anya kuwa Halilu na cikin hankalinsa? Kun ga, ku tashi mu je gidan sai mu ji ba'asin wannan lalatar daga ina ta fito haka." Garba ne farkon miƙewa kafin kowa cikin rawar jiki ya shiga kutsawa tsakiyar mutane domin samun damar guje ma Idris. Shi ma ɗin bai bisa ba. Sai wani shege murmushin keta da ya saki a kaikaice ya yi salut ɗin sauran 'yan uwansa da ke cikin taron a mabambanta waje. To sai dai sauran mutane da ba san me ke faruwa ba tuni sun mimmiƙe suna mai miƙa ma angunan da su ma suke a daskare da tunanin me ke faruwa hannu da taya su murna. Cikin yaƙe kawai siya Muhammad ke amsa musu, don tabbas Sun shiga matsanancin rudani da wannan lamari. Tabbas ba sa tunanin Abba zai janye ɗaurin auren nan babu gaira babu dalili cikin sauƙi haka. A kuma shirin Ummi da Sheikh Ali babu zancen ruguje auren, dama sun shirya cewar za a ɗaura auren ne, za kuma su zauna da matan biyu da ƙarshe su gina ma Abba gadar zaren amfani da yaran wajen ganin dukiyarsu ta dawo hannayensu. Amma ta yaya Abba zai janye auren a wannan ƙurarren lokacin bayan sun san har da shi aka fito zuwa wajen ɗaurin auren ma? Duk yadda suka so son tsayawa su gaisa da yan uwa da abokan arziki da suka taru don taya su murna, hakan ya gagara. Dole suka kwashi tawagar su suka nufi gida kamar yadda suka kawo Bellon suka yi. Wani mugun murmushi Musbahu ya saki lokacin da tawagar suka kawo Bello ke rigirgen shiga motoci domin tafiya gida. Hannu ya kai bisa kunnensa ya gyara abin da ke makale kafin ya fara magana cike da girmamawa. Yadda yake magana hankali ne yasa babu mai jinsa. Sai jinjina kansa da ta yi da kai dubansa ga Zaidu da ke fesin nashi, da idanu ya masa alamar ya bi bayan su. Da alama yayi hakan ne bisa umarnin wanda yake wayar da shi. Cikin masa jinjina Zaidu ya kada kai tare da saurin buɗe motar gefen sa ya shige ya rufa masu ya Muhammad da suka wuce a ƙarshe baya. Shi ma janye jikinsa daga cikin mutane yana yi ma sauran alama cikin inkiya. Motocin da duk suka zo a cikin su suka shishiga. Da sauri shi ma Rabi'u da ya tuƙo Musbahu da ke amsa sunan Shirim a fuska. Da ke amsa suna Shirim a fuska ya buɗe masa motar da suka zo. Duk wanda ya ga a yanda suka bar masallacin zai ɗauka su ma sun bi bayan su yaya Muhammad ne, sai dai san ba haka ba ne, dan suna hawa titi duk suka rarrabu. Rabi'u da ke ƙara gudun motar ya ce, Musbahu, kira Habib mu haɗu a roundabout. Musbahu na ƙoƙarin zare malum malum ɗin jikinsa ya amsa da faɗin, "Oke, ka ƙara gudu mu same su mu ma, dan masta ya ce kar mu ɓata lokaci." Ya magana yana ƙoƙarin kiran Habib ɗin da ke can tare da Hibba, wadda har zuwa yanzu a cikin sumar abin da suka shaƙa mata take. Musbahu ya ajiye wayar da kallon Rabi'u ta Miro, insha Allahu za mu isa a tare dan shi ma yana hanya. Kai Rabi'u ya jinjina masa yana ci gaba da tuƙinsa, yayin da Musbahu ya kuma shiga ƙoƙarin kiran waya again. Ana ɗagawa daga can ya fara magana cikin tattaro nutsuwarsa, "Masta, komai ya kammala, ga muna a hanya kamar yadda ka ce, kuma zai ya bi su can." Ya ɗan yi shiru yana sauraron me ake faɗi daga can ɗin kafin ya sake faɗin, "Okay sir," cikin girmamawa tamkar yana gabansa. Yana ajiye wayar Rabi'u ya fara dariya, "Angon bogi, sai ka cire face mask ɗin tunda mun baro wajen." Dariya shi ma Musbahu ya sanya da kai hannu yana ƙoƙarin zame face mask ɗin. "Ai ka bari kawai dan uwa, a kullum al'amarin masa ƙara tsorata ne yake yi. Shi wannan auren kuma ko meye manufarsa? Oho, kaga dai komi ya tafi tamkar yadda ya tsara. Yarinyar nan ta saka kanta a ramin damisa. Tsindin ma kuwa sai dai Allah Musbahu. Har cikin raina ina addu'ar Allah ya sa mun samu anti kenan har abada, tunda kaga tunda muke bai taɓa saka mace a cikin lamarinsa ba. Ko da ce masa laifi ne kuwa sai dai ya hukunta ta ya bar ta inda ya ganta, amma wannan haddasa aure ani kaina al'amarin na ɗaure min kai, sai dai ka san shi mutum ne tamkar hawainiya, baka isa gane launin da yake sara ba. Allah dai ya ƙara masa mu lafiya da nisan kwana. Amin ya rabi, Rabi'u ya faɗa daidai suna isowa round about. Cikin ƙanƙanin lokaci duk suka gane junansu. Gefen titi suka gangara bayan sun shanye round about ɗin. Sai Idris da ke a sauran motocin suka firfito suka shiga inda su Musbahu suke, yayin da Habib yake tare da Hibba shi kaɗai. Nan suka bar motocin da su Salis ɗin suke ciki da suka tafi da mota bi kacal. A ɓangaren abokan Abba su ma abin dai ya ba su mamaki, dan da yawansu sun san wannan aure ne na manufa mai mahimmanci ga rayuwar Abba, musamman ma abokan shedanancin su su Alhaji Alu. Gashi tun kiran da Alhaji Alu din ya masa bai ɗaga ba, kowa ma bai sake samun lambar tashi ba, sai lamba busy ake nuna musu. Ran Alhaji Ali ya ɓaci matuƙa yayin da wani gefe na zuciyarsa ke tunanin ko dai ba lafiya ba, dan shi kam ya san Abba tamkar yunwar cikin sa ne. Hasali ma shine wanda ya saka shi a harkar homo tun farkon zuwan sa garin, don haka ya san sirrikan abubuwa masu yawan gaske na Abban. Yauwa, ga ɗayan layinsa ya shiga, cewar Alhaji Balele, abokin shaɗanancin Abban shi ma. Gaba ɗaya sai Alhaji Alu suka zuba masa ido daidai shi kuma yana saka wayar a kunnen kasancewar an ɗaga. Cikin nishin shaidancin da Abba suke tsaka da aikatawa, shi da Eji ya ɗaga wayar da ƙyar yana kaiwa kunnensa. Cikin tsibatar da baki da takaicin kishi Alhaji Balele ya ce, "Iye, wato kai kana can akan wani ana nan ana damawa mana fura a kanka. Halan daɗin abin da kake yi ne ya saka ka janye ɗaurin auren 'ya'yanka bayan ka tara mu a nan tamkar wasu marasa aikin yi, Alhaji Halilu?" A wani irin firgici da dukan zuciyar Abba da maganar Alhaji Balele ta yi ya saka shi har hankaɗa Eji gaba yana janye jikinsa a nashi da faɗin, "What? Alhaji Balele, me kake faɗa haka ne?" Tsaki Alhaji Balele ja tare da yanke wayar. Hakan ya saka Abba sake rikicewa ya ingije Eji da ke ƙoƙarin sake riƙosa. Wandonsa ya fusga a firgice yana ƙoƙarin sakawa.
Alhaji Halilu, wai me haka? Ba za ka gane ba Eji. Abba ya faɗa yana fincikar tishu ya goge jikinsa tare da ƙarasa saka wandonsa. Sanin da ke taimaka masa a tafiya ya ɗauka cikin rawar jiki da tsallen da zuciyarsa ke yi a ƙirji ya fice. Wani irin wawan tsaki Eji ya ja cike da tsantsar takaici yana raka bayan Abba da ke tafiya da ɗan gwashi da harara. Ina Abba bai ma san yanayi ba, nan gaba ɗaya a birkice yake da jin bayanan Alhaji Alu. Babu wanda yake zuwa masa a cikin ido sai Hibba da labarin da Eji ya basa akan Hibba. Dama ta yi agreement da su akan kama shi da duk mai hannu a ɗaurin auren. In har abin da ya ji daga bakin Alhaji Balele gaskiya ne, kenan matsiyaciyar yarinyar nan ba da jami'an tsaro kawai ta shirya hakan ba, ko kuwa ta fahimci Eji wasa zai yi da hankalinta ne shi yasa ta canza salo. Su suna mata kallon karamar yarinya shaka tafi, ashe ba haka ba ne ba sam. Su ne take makallan shaka tafin. Tun fitowar Abban mai gadi ya fahimci babu lafiya, musamman da ba jimawa yayi da gama jeran gudun bin matar ɗazun ba. Ya miƙe zaram tare da nufar gate don ya buɗe, ganin mota ya nufa shi ma. A wani irin mahaukacin gudu Abba ya fice a gidan. A matuƙar hargitsa Abba ya samu gidan, da ƙyar ya iya kutsa kai ya isa ga Hajiya Mama da Garba ke ma bayanin yadda aka yi. Saboda labarin yadda ɗaurin auren ya kasance na faruwa, Hajiya Mama ta nufi sashen Umi a hargitse za ta fara zubar da tijara, Garban ya dakatar da su. San ba laifin Asiya ba ne, dan a wannan gabar ta fi kowa cancanta a majaji a kuma tausaya mata. A fusace Hajiya Mama ta juyo gare sa, kasancewar ɗa ne a gare ta, don kuwa ɗan ƙanwarta ne. Garba, har yaushe ka san makircin Asiya da shaidanancin ta da zaka yi ƙoƙarin kare ta akan abin da yake zahiri? Ni da ma na san shirin da ta yi da yarda da wannan auren ba na arziki ba ne ba. To wallahi yau ɗin nan in na ku saurare ni. Garba ya katse Hajiya Mama. A daidai lokacin kuma Abba ya iso da ƙyar gare su, dan ilahirin kafar sarawa ma take tamkar karayar tasa na neman dawowa sabuwa ne. Garba ya ci gaba da faɗin, san ba laifin Asiya ba ne, dan ba kowa ne ya canza ɗaurin auren nan ba sai shi yaron da ya auri ita Muhibbatu. Cikin matuƙar mamaki Hajiya Mama ta ce, shi Shiram din ne ya canza ɗaurin auren? To a dalilin me zai yi hakan? Wallahi inna, ni ma ban sani ba, sai dai gaskiya kun yi gangancin haɗa auren yarinyar nan da yaron nan, dan hatsabibin mutum ne fiye da hasashen mai hankali. Na tabbatar da hakan da idanun shi. Shine ya hana ni kiran Yaya Halilu, ya tsara min bindiga abin da na ya tsara min abin da na je na sanarwa Sheikh Ali, ya tsorata ni da in har ban yi yanda yake so ba zai kashe ni. Ya nuna min mutanensa da ke a kowace kusurwa na cikin masallacin, wanda alama kawai zai musu numfashin duk wanda ke cikin masallacin ya dakata da aiki. Na tsorata matuƙa don na san zai iya aikata abin da ya fi haka. Mutumin da ya iya zuwa muku da fuskar mutanen kirki ya yaudare ku, sai kashe ni zai gagare sa? Hakan ne yasa ni bin umarninsa, na je na faɗa wa malam yanda ya ce. Wallahi ban sake kiɗima ba sai da na tsugunna gaban malam ina faɗa masa. Wani yaro da ke gefen malam ɗin ya ɗora min bindiga akan ciki ba tare da kowa a cikin ku ya lura ba. Ta yaya kuke tunanin zan iya ƙin bin umarninsa? Ya Abubakar da ke zukatansu ke neman faso kirajensu suka fito a rikice ya ce, Uncle Garba, ka ce shine Shirin? Abubakar, wallahi shine Shirin. Na tabbatar da shi kuka ɗaura ma ita wannan yarinyar Hibbata aure. Ai gaba ɗayan wajen ya sake rudewa. Ummi ta baya za ta faɗi sai da Hajiya Mardiya ta taro ta. Abba kam wata mummunar hajijiyar rudani sai ke neman zubar da shi shi ma, yayin da wani tsoro tsoro firgici firgici ya sa shi fara waige waige tamkar Shiram ɗin na tare da su a wajen. Abinda bai gane ba a nan shi, me yasa Shiram zai dakatar da ɗaurin auren 'ya'yansa da su Usman, tun da gashi ya cika umarnin aikin auren ita Muhibbai? Wayar sai ya shiga lalube yana ƙoƙarin fita a wajen. Eji ya kira, wanda sai da tana gab da tsinkewa ya ɗaga cikin ɓacin rai. Malam, me kuma na kira? Katse shi Abba ya da faɗin, ko ka san masta ne ya rusa ɗaurin auren 'ya'yana bayan shi an ɗaura nasa da yarinyar nan? Cikin taye baki Eji ya ce, to kai me kake tunani? Ka san dai shi baya abu da ka. Za ta iya yiwuwa akwai dalilin sa na yin haka, don kawai ya ba da kafa kamar yadda ya saba. Ina ba haka ba, ina ba haka ba ne ba. Abba da ke a birkice ya faɗa cikin matsananciyar tsawa. Ya kake min ihu haka ne, Alhaji Halilu? Ya ba zan maka ihu ba bayan kai ne ka tsara komai? Muka dai tsara tunda komai da yardar ka aka yi, a kuma gaban ka, ba wai a ɓoye ba. Abba ya buɗe baki zai yi magana, Eji ya katse ta da faɗin, kaga ina zuwa, gashi ana kira na daga ofis, zan kira ka. Bai jira cewar Abba ba ya yanke kiran, dan ogansa ne ke kiran nasa. Da alama tsiye da masa ya tafka har ta fito kenan. Wani irin karajin bakin ciki Abba ya saki shi kadai a ɗakinsa. Ji yake tamkar ya rotsa wayar tasa da ƙasa kawai ya huta. Jikinsa kansa ta ko'ina rawa yake da tsantsafo da zufa. Kansa ya kulle, ya kasa fahimtar komai game da abin da masa ya aikata. Hargitsewar gidan ya sa babu wanda ya farga da rashin Hibba, dan ita kanta Ummi 'Ya'yanta na can zagaye da ita, kowa na son ganin hankalinta ya dawo jikinta. Yayin da a can tsakar gida Hajiya Mama ke doka rantsuwa tana direwa akan san bata yarda ba wannan shirin Ummi ne da 'ya'yanta, tabbas su ne suka saka shirin ɗin yayi haka. Da yawan mutane maganar Hajiya Mama ta yi tasiri a gare su, musamman da ya kasance alakar Hibba da Shirin ɗin kawai kowa ke kallo a zahiri da kuma ɗaura auren su yaya Muhammad da wasu matan daban, da alhalin su sun Hajiya Mama ba su san da zancen ba sai yanzu da aka ɗaura. Gidan ya ruɗe, sai cece ku ce ke tashi ta ko'ina, kowa na faɗin albarkacin bakinsa da hasasan zuciyarsa. Cikin ƙarfin hali Ummi da tun farfara tijarar Hajiya Mama yaranta suka kama ta suka shige ciki da ita. Ganin yadda duk suka tattara kansu gare ta, ta haɗiye tashin hankalinta da ruɗan, tana mai duban su yayi Usman ɗin da su kansu ba wai suna cikin cikakken hankalinsu ba ne ba akan al'amarin. Kan ya Abakar da ke kusa da ita ta dafa tana murmushi. Har yanzu zuciyata ta kasa daina yi masa kyakkyawan zato, dukkanin cikamakin kamala da mutunci a bayyane suke gare sa, shi yasa ne saurin aminta da aura masa ta ne. Amma ta yaya fari zai koma baki a wannan ranar bayan har yanzu idanuna da zuciyata sun ƙi kallon komai da bakin? To, masauraro, anan za mu dakata.